Wata yarinya da take yi wa maƙwabtansu talla ta shiga cikin wani mawuyacin hali bayan da mahaifiyarta ta yi mata duka kan kuɗin talla da suka ɓace. Bayan dukan da yarinyar ta sha ne ya sanya ta bar gidansu da ke unguwar Ƙofar Yamma a cikin ƙaramar hukumar Gwarzo zuwa cikin garin Kano, wanda kuma ta ɓata har ta faɗa hannun jami'an tsaro. Hakan dai ya sanya shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo, Dr. Mani Tsoho Gwarzo, ya shiga cikin lamarin yarinyar bayan ta bar gida zuwa cikin garin Kano sakamakon rikicin da ya taso kan kuɗin talla da suka ɓace. A madadinsa, daraktan kuɗi da gudanarwa ta ƙaramar hukumar, Hajiya Zulaihat Sabo Usman, ta miƙa tallafin kuɗi na ₦50,000 ga mahaifiyar yarinyar, Malama Adada Usman, wadda ke zaune a unguwar Ƙofar Yamma da ke cikin Gwarzo. Hajiya Zulaihat ta kuma shawarci iyalin da su tabbatar da yarinyar ta ci gaba da zuwa makaranta tare da gujewa ɗaukar tallar, abin da ya haddasa matsalar tun da farko. A cewar sashen walwala na hukumar Hisba, ta bakin Malama Umma Ibrahim, ta ce yarinyar ta bar gida ne bayan mahaifiyarta ta yi mata duka kan kuɗin talla da suka ɓace.
To, abin da ya kama wannan ofishi nata, yarinya ce ta gudu daga hannun mahaifiyarta sakamakon tana ɗaukar talla a makwabta, ta je ta ɓatar da kuɗin wannan ɗin kuɗin sana'a. To shine ita wannan makwabciya da ake ɗaukar mata talla ta ce ba za ta yi ba sai an biya ta kuɗi da aka ɓaɓɓatar mata da su. To shine yarinya ita kuma ta gudu sakamakon ta zo ta gaya ma mahaifiyarta, mahaifiyarta ta mata duka cewa sai ta fito da waɗannan kuɗi. To shine ita kuma yarinya ta ji bata ji daɗin abun ba, sai ta gudu da zumma ita ta tafi Kano, akwai wasu 'yan uwansa a can. To kuma tunda yarinya ce so ɗaya aka taɓa zuwa da ita gurin, sai bata gane ba, sai aka ɗauke ta aka kai ta Kabo. Daga Kabo dai Allah ya taimake ta aka shigar da ita Kano, ta ce gidan sarki za ta. Daga gidan sarki dai Allah ya taimake ta aka kai ta wurin ma'aikata welfare irin namu. To shine suka wannan suka aiko nan Gwarzo Local Government, ta ce ita 'yar Gwarzo ce. Shine aka yi bincike aka gano gidansu, har Allah ya sa aka samu mahaifiyarta. Yanzu shine su kuma suka kawo ta aka dawo da ita Gwarzo Local Government. Yanzu gashi sakamakon haka sai shi ciyaman na Gwarzo Local Government ya suka tausaya ma al'amarin da shi da ma'aikatan shi, suka ce to bari a tallafa musu da abin da za su ja jari su zauna su riƙa sana'a ta su ta kansu, ba sai ta je ta ɗauko kayan makwabta ba. To muna godiya kuma da wannan abu da ciyaman yayi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, da ita darakta da duk dai sauran wanda suka taimaka cikin wannan al'amari. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ita kuma Ubangiji Allah ya bata ikon ta je ta yi ƙoƙari ta ja jari da wannan kuɗi da aka bata. Allah kuma ya sa su zauna lafiya tare da yarta, su zauna su rufa ma juna asiri.
Da take nuna godiya, mahaifiyar yarinyar, Malama Adada, ta gode wa Dr. Mani Tsoho Gwarzo bisa wannan taimako da ya yi mata, tare da yin alkawarin fara sana'ar dogaro da kai domin tallafawa iyali ba tare da sake ɗaukar talla a makota ba.
To ga ki kasance ke ce mahaifiyar wannan yarinya, kuma ga hoɓɓasar da wannan karamar hukuma ta Gwarzo ta yi na cewa ga ji an baki jari na har ₦50,000 na aje a yi sana'a, kuma yarinyar nan akan an ja hankalinki da ita da dinka zuwa makaranta.
Ba abin da zan ce da shi sai Ubangiji Allah ya mai albarka, Allah ya albarkaci zuri'a shi, ya raba shi da tsofaffin shi lafiya, ya sa ya fi haka, ya ɗaukaka shi, ya kare darajar su gaba ɗayansu, da su da mataimakansa da duk al'umma wanda ya sa hannu a al'amarin nan. Ubangiji ya kare muku mutuncin ku, ya sa ku fa haka, ya raba ku da sharrin masu sharri. Allah ya ɗaukaka ku, ya tsare ku, ya kare ku. Na gode, na gode. Ba abin da zan ce da shi sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi ku duka gaba ɗaya. Ubangiji ya sai jagora, ya sa a fa haka.